Mace na mace ne, ku yo nazari. Ciwon ƴa mace na mace ne, ku yo nazari. Ciwon ƴa mace na mace ne, ku yo nazari. Ina jin
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu mai albarka, shirin ciwon ƴa mace. Shirin ciwon ƴa mace shiri ne wanda yake zo muku a cikin akwatin talabijin ɗinku a kowane sati na Allah, a cikin akwatin talabijin ɗin Standard Voice Television da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara. A kowane sati na Allah muna gayyato malamai waɗanda za su zo su yi mana fashin baƙi akan wani abubuwa da suke damun mu a cikin al'amuran rayuwarmu na yau da kullum, ko kuma ba da shawarwari ga 'yan uwa mata. A wannan satin Allah mai kowa mai komi ya sa mun gayyato malama, ba dai baƙuwa ba ce, 'yar gida ce, ta saba zuwa tana ba mu shawarwari akan wasu abubuwa da suka shafi rayuwarmu, wato Malama Binta Yusuf Gusau. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malama, muna miki barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka.
To, alhamdulillah.
Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, kun san irin abubuwan da muke fuskanta a nan gaba, wato harkokin siyasa da kuma zaɓe da yake yi muna, ko kuma in ce muke fuskanta a nan gaba. Ya ya kamata ka tsaftace abun, ya ya kamata, wani mataki ya kamata a ɗauka, musamman mu 'yan uwa mata. Wani irin abubuwa ya kamata mace ta yi, wani shirye-shirye ya kamata yi, shine za mu tattauna tare da Malama Binta. Maudu'in mu a yau shine nasihohi a lokacin siyasa. Malama, menene haƙƙin Allah akan shi ɗan takara da kuma shi mai jefa ƙuri'a ɗin?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda shi ya halicce mu kuma ya sanya muna dokoki wanda wajibi ne a matsayin mu na musulmi mu bi su. Kamar yadda kika tambaya cewa menene haƙƙin Allah akan 'yan takara da masu jefa ƙuri'a. Haƙiƙanin gaskiya, shi ɗan adam baya da wani zaɓi ga abin da Allah ya hukunta mashi. Duk aikin da za ka yi a duniya, abin da za ka fara kallo, menene haƙƙin Allah a cikinsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Suratul Dhariyat. Allah ya ce ba mu halicci aljannu da mutane ba face don su bauta mana. A ƙarƙashin wannan aya, to duk abin da mutum zai yi, zai yi shi akan bin umarnin Allah da kuma guje ma hanin Allah Subhanahu wa ta'ala. Dole ne mu san cewa duk abin da muke muna yin shi a matsayin ibada. Don haka mu bi umarnin Allah mu kuma guji abin da ya hana mu a cikin rayuwa. Rayuwar ɗan adam kacokan umarni ne da hani. Don haka musulmi a matsayinsa na musulmi wajibi ne ya bi umarnin Allah a cikin sha'anin siyasa. Duk da cewa ita wannan siyasa tsari ne na Turawa wanda suka zo muna da ita, wanda mafi yawan dokokinta sun saɓa ma dokokin Alƙur'ani. Amma zaɓin da ke ga ɗan adam na yin addininsa babu takura a cikin ƙasa, a cikin dokar Turawan. To, yana da kyau ko da wani abu ya zo akasi, kai musulmi sai ka ba shi hukunci irin na addininka, tunda kana da zaɓi kuma kana da ‘yanci. Sai ka musuluntar da shi, ka bi shi, ka fifita haƙƙin Allah a kan shi, sai Allah ya sauƙaƙe maka abin da ya hi ƙarhinka ko kuma ya zama doka a kanka. Wannan shi ne abin da ɗan adam musulmi na farko zai fara kallo. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'aninsa yana cewa: "Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, wa farihu bil hayatid dunya, wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata." Ma'anar wannan aya, Allah yana cewa shi yake shimfiɗa arziki ga wanda yake so. Kin ga sai Allah ya ce ga wanda yake so. Kuma yake taƙaitawa ko kuma ya sanya wani an hana mashi arzikin, shi ma da nufin Allah kuma da iyawar shi. Sai ya ce, amma suna alfahari da rayuwar duniya. Su wane ne? Kafirai.
Sai Allah ya kwatanta rayuwar duniya ba komai ba ce idan an kwatanta ta da rayuwar lahira, sai wani jin daɗi na ɗan kaɗan. Duk abin da ake kallo ƙarshe dai, da shi mai takarar da shi mai zaɓen, wani abu ne na shinhiɗa rayuwar duniya da jin daɗinta. To Allah shi yake da arzikin, shi yake kuma hana shi ga wani. To me zai hana mu koma ma Allah, mu bi umarnin shi domin ya taimake mu, ya ba mu arzikin ta inda ba mu zato, mu da muke masa biyayya? Don haka wannan wajibi ne gare mu gabaki ɗaya. A wata ayar sai Allah ya ce wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Ita wannan rayuwar duniya ba wani abu ba ne sai wani jin daɗi mai ruɗi. Idan aka ce ruɗi, abin da zaka iya gani yanzu, kamin an jima ya ɓace maka, kamar abin da za a yi maka wasa da hankali. To mu shawarar mu a nan gaskiya, mu ɗauke ta a mahanga ta addinin Musulunci, da masu takarar su yi saboda Allah, su sani ibada ce suke yi, su ma masu zaɓen su mayar da al'amarin su ga Allah, su sani ibada ce suke yi. Ƙarshe duka arzikin da suke nema sai su samu na duniya, su samu kuma na lahira gobe insha Allah.
To masha Allah malama. To kasancewar kin koro wannan bayani, to malama, su wane ne ya kamata a ce an zaɓa a matsayin su 'yan takara ɗin?
To alhamdulillahi, duk da yake muna da ƙarancin lokaci, abin da zan faɗi a taƙaice ne.
Na'am.
Akwai wasu qualities na leadership wanda duk yadda ake ganin mutum, ko ana ganin shi ya isa ko ana ganin kasawar shi, yana da kyau a duba su a gani shin ya cancance su kamin a zaɓe shi. Na farko, ya kasance namiji, domin babu wata al'umma da mace za ta jagoranta jagoranci na gaba ɗaya face suna cikin halaka. Ya kasance namiji, ya kasance musulmi. Wannan zaɓi ne domin musulunci yana ɗaukaka, ba shi ake ɗaukaka a kan shi ba.
Haka ne.
Sannan ya kasance mai addini da riƙon amana.
Na'am.
Dole ne ya ɗabi'antu da ɗabi'u na addini da kuma riƙon amana, domin jagoranci amana ne, sai wanda yake iyawa.
Haka.
Sannan ya kasance masani akan harkar shugabanci. Mun sani tsari na addini akwai karatu kai tsaye na shugabanci, tsari na boko ma mun sani akwai karatu kai tsaye wanda don shugabanci zaka je kai shi. To dole ne wanda ake so ya zama shugaba ya zama yana da sani akan shugabanci.
Na'am.
Sannan ya zama mai tausayi da ƙarfin hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga shugaban da ya zama shugaba ya tausasa ma al'ummarsa, ya yi masa addu'a da samun sakamako mai kyawu a wurin Allah. Haka ya yi mummunan addu'a ga shugaban da ya tsananta ma al'ummarsa. To dole ne shugaba ya zama mai tausayi da ƙarhin hali. Abin da ake nufi ƙarhin hali kuma, kada tausayinsa ya sa ya yi sakaci cewa a bar al'umma su yi abin da suke so. A galibi mutane sun fi son a yi masu yadda suke so. To dole ne shugaba idan an ya ciza sai ya hura, ya zama mai wannan tausayi kuma akwai ƙarhin hali. Sannan ya zama mai adalci wajen rabo da hukunci. Mu sani shugaba shi Allah ya bawa dama wurin hukunci da kuma raba ma al'umma taskar da Allah ya ba su a cikin ƙasarsu. Tana hannun shugaba, kai ba ka da ikon ka ce sai ka je ka ɗauko abunka, amma Allah ya wajabta mashi rabo a cikin adalci. Dole ne shugaba ya kasance mai wannan sifa. Sannan mai iko wajen umarni da alkhairi da hani da abun ƙi.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar.
Na'am.
Dole ne shugaba ya sani cewa shi Allah ya ɗora ma nauyin umarni da hani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhaful iman. To mu sani shugaba shi yake da mafi rinjaye, domin idan ka gani malamai su faɗi da baki, amma shugaba yau sai ya sa doka kowa sai ya bi ta, amma kai baka iya sanya doka.
Sosai.
To don haka dole ne shugaba ya zama mai umarni da hani, ya mai ƙarfin umarni, idan ya ce a yi kaza za a yi shi. To a cikin wannan shine a nau'o'a wa'anda shi wanda za a zaɓi ya zamana yana iya wa'annan niya.
Eh, haka.
Komi kake son shugaba Sifofi idan bai cika su ba, to ka yi hankuri ko da ba ka ra'ayi ne, wannan shine da sifar da ta dace da shi, domin maslahar da ake so ta Al'umma, ba ta ɗaiɗaikun mutane ba.
Siffofi kenan. Sosai, ba ta mutum sosai.
Ko da kana ganin kai ga ra'ayinka, idan ka tabbatar wane ya cancanta, to ka yi ƙoƙari ka tsaya masa, ka goya masa baya a matsayin ya zama shugaba, domin shi ne maslaha ga addini, ga al'umma baki ɗaya.
Haka ne. To malama, ina son ki yi bayani akan shi shugabancin. Akwai shugabanci iri kala biyu. Akwai shugabanci wanda mutum ne zai zartawa, irin wanda kin ka zayyano hakan ga na qualities ɗinsu, wanda sai namiji shi wannan. Kin ga wannan mace ba ta hituwa ta ce tana abu na gabaki ɗaya.
Na gabaki ɗaya ba?
Sannan akwai kuma shugabanci wanda yake shi kuma na jagoranci ne. Shi kin ga wannan akwai dama wanda an ka ba su mata, su ma suna iya su shiga.
Ƙwarai da gaske.
Dan yanzu abin da annan, idan su mazan sun an ce wai shugabanci To ai ba wai haka ne, idan suka ji haka ne, idan suka ji haka ne sai su ce to kenan wasu ma wasu abubuwa da ake ba mata bai ma kamata a ce su su ansa ba ko kuma su jagoranci haka nan.
Ƙwarai da gaske. Aka ji cewa gani tare da 'yar takara. Ai gaskiya ne, eh. A'a, a'a. A'a.
Kin ga daga nan dan abun da ya sa wannan jahilcin ne ka biyar su har yanzu, ko kuma in ce ba jahilci ba, sun sani sun ki sani.
Ana kallon cewa
Su mata ba su san abun da annan ba. Su kuma da sun zo sai su ce ai ba a ce mace ta yi shugabanci ba, ba a ce ba su san an keɓe shi ba.
Ƙwarai.
Akwai wanda an ka keɓe, akwai wanda kuma hasatan nasu ne kawai.
Ƙwarai da gaske.
Duk shugabanci, inda shugaban ƙasa ne ko kuma wani chairmanship ko kuma gwamna, wannan hasatan ga maza ɗaya ne, mace ba ta hituwa in dai lokacin musulunci ne.
Gwamna. Ƙwarai. Dama abin da nake abin da hadisin yake magana akan jagoranci na gaba ɗaya.
Na gabaki
Kamar yadda kika ce shugaban ƙasa, gwamna, a ce wasu al'umma gabaki ɗaya. Amma yanzu misali nan jihar ba muna da ma'aikatar mata ba da yara ƙanana?
To ana
Ba wanda ya cancanci ya jagorance ta sai mace.
To yanzu wani yana je an ce hakan zai ce to ai ko women affairs akai namiji can wajen.
A'a, ina, ai harkar yara da mata kuma sai mace, domin ita take da zuciya da za ta iya treatment din matan da yara ƙanana.
Mata. To shine ai ciwon Su Saboda ita san zahin su.
Sannan akwai kuma wani misali, akwai harkar lahiya, mace za ta iya jagoranta, harkar ilimi, mace za ta iya jagoranta.
Ƙwarai ko da gaske Sosai ko
Ai ita mace akwai abubuwan da ita ma suka fi cancanta da ita.
Yanzu kamar misali a ce ya kamata a ce a House of Assembly akalla ko babu mace a ce akwai guda.
Eh, akwai wakilci.
Saboda Akwai wakilcin mata.
Ta zamana mata da yara suna da wakilci a wannan huska.
su idanta, ita idon su, ita ajin su, ita an mai magana da su.
Ƙwarai, ƙwarai. Dama shi musulunci bai hana mace ta shiga wani abun da za ta iya jagoranci a kai ba, sai dai ya sanya mata dokoki.
Dokoki, yawa.
Na farko, dole ta bi dokar Allah a ciki, shiga wadda za ta yi mai kyau ta musulunci, kuma duk inda za ta shiga ta sani tana wakiltar musulmai ne.
Idan ta bi su, Sosai, ƙwarai. Ƙwarai ko.
Sannan da izini, idan mace mai aure ce, da izinin mijinta, in ba ta da aure, iyayenta. To duka wa'annan suna cikin dokoki wa'anda mace za ta iya bi, sannan ta wakilci wa'anda za ta iya wakilta a wuri.
Iyaye.
Ai yana da kyau a ce duk inda namiji yake jagoranci akwai wakilcin mace wanda ita ce za ta iya jagoranta domin hankaltar da shugaba.
Na'am, haka.
La'alla maza sun zo suna ta magana kaza da kaza da kaza, ita ce za ta cewa to mata suna ciki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya ma mata.
Sai a ce mata ma Sosai.
Ga kuma aya wadda ta sauka, Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minati yubayi'naka ala alla yushrikna billahi wala yusrikna. Ga ta dai nan, abin da aya yake cewa idan mata sun zo za su yi maka mubaya'a akan ba za su yi shirka da Allah ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba. To kin gani ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake ba sa umarni ya karɓi mubaya'a mata akan wasu sharuɗa, ba za su yi maka kada su saba maka a cikin abin da yake al-ma'ruf ne.
Mata sosai.
Sannan sai Allah ya ce fa bayi'hun, kai masu ka karɓi mubaya'a su, wastaghfir lahunna Allah. Sai Allah maɗaukaki ya ce ka nema masu gafarar Allah madaukakin sarki.
Haka ne.
To ka gani wannan aya tana magana ne ka cokan akan harkan mata wurin mubaya'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Sannan kuma akwai kuma irin shawarwari na yawan yadda ya kamata a yi abubuwa. Idan su maza ba wanda ya san ciwon ka, ita mace ita san ta san ciwon mace ƴar uwarta, ta san abubuwa.
Ya uwarta,
Idan ma wani abu yana damunta, ita
ba za ta iya gaya ma ko namiji ba, ƙwarai da gaske ba za ta iya fuskanta ko a cikin gida.
namiji ma ba ta Shi yasa ma waɗanda matsalolin da muke fuskanta kamar irin na fyaɗe da komai, idan namiji ya zo yana mata interview ba ta sakewa da shi.
Ba ta iya ba shi amsa.
Shi yasa muke ta kira ga mata.
Ko da a cikin gida ai mace tana jin nauyin babanta, tana jin nauyin yayanta, tana jin nauyin ta yi masa wani bayani.
Ƙwarai. Hatta da namijinta wani lokaci ma tana jin nauyi yadda za ta sake da 'yar uwarta mace, ba za ta sake da wani namiji irin haka nan ba.
Amma mace akwai wani nauyi.
To duk irin waɗannan abubuwa muna ƙara jawo hankalin mata a samu mata da yawa cikin waɗannan abubuwa waɗanda za su wakilce mu Harkar mata da kowane irin wuri.
Tabbas haka ne. Waɗanda za su waɗanda za su wakilci harkar mata.
Wuri ne in dai an ce akwai mata nasu ciki.
Ƙwarai da gaske.
Domin su wa'annan su Turawa, abubuwan da sun ka zo da su suna ganin kamar za su ci karo da addinin mu. To irin mu addinin mu ya ma komi ya rage.
Babu abin da addini Ma farrafna fil kitabi min shay.
An yi komi dalla dalla, komi yadda za ka yi shi ya kasance ya an mai da shi addini.
Haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa. Ƙwarai, dokar Allah da manzon Allah za ka bi, shi
Shi kenan. Kuma abin to suna ganin kamar sun yi mana illa, nan ko ba illa bace ma ƙara ma abin da
A ba illa bace. Ƙwarai ƙwarai, ai shine yasa nace miki demokaradiyyar Turawa suka zo mana da Amma dai tunda muna da yanci na yin addinin mu a cikin ƙasa, to sai mutum ya ɗauki wata doka a matsayin lalura, amma ya musuluntar da al'amarin shi cikin ta, ya bawa Allah zaɓi, ya hihita haƙƙin Allah akan dukkan wata doka da aka zo da ita.
Haka. Lalura sosai. A ciki sosai. Sosai. To Allah ya mana jagora ya sa mu dace. To malama, menene haƙƙin musulunci a lokacin shi zaɓe ɗin? Mun san an zaɓi mun san quality ɗin abubuwan da ya kamata mu diba ga shi ɗan takara, mu ga wa ya kamata, ya ya cancanta a ce ya zama ɗan takararmu. To shi kuma sai kuma shi haƙƙin musulunci a can shi lokacin zaɓe ɗin.
Haƙƙin
musulunci a lokacin zaɓe. Kasancewa komi yana da nashi ƙa'idoji da a ba abun sagaga cewa gashi nan sun zo nan, an yi nan, ka yi nan, ka yi nan, komi yana da haƙƙi a ciki.
To, haƙiƙa kiyaye 'yan uwantaka ta addinin musulunci lokacin siyasa wajibi ne. Faɗar Allah Maɗaukakin Sarki cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratu Ali Imrana yake cewa ku yi riko da igiyar Allah, shine littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku rarraba. Sai Allah ya ce ku tuna ni'imar da ya yi muku lokacin da kuke maƙiyan juna, sahabbai kenan kafin musulunci, Amma sai musulunci ya zo ya haɗa ku, ya mai da ku ‘yan uwan juna, ya zama na wannan yana son wannan saboda musulunci.
Musulunci, na'am.
Ubangiji ya haɗa kanku, ya haɗa zukatanku, fa asbahatum bi ni'mati, sai kuka waye gari da ni'imar Allah kun zama ‘yan uwan juna. Har yau wannan aya a tsakanin musulmai tana nan. Dole ne kai musulmi ka ji cewa musulmi ɗan uwanka ne.
Sosai.
Don haka ka kiyaye haƙƙinsa na Allah, domin kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi.
Sosai.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Lalle haƙiƙa mu'minai ƴan uwan juna ne, to ku yi sulhu tsakanin ƴan uwantakarku. Menene sulhi? Ka san haƙƙin ɗan uwanka, ko da ɗan uwanka kai kana ganin ka cancanta, ɗan uwanka ya fi ka cancanta, to saboda wannan maslaha ta ƴan uwantaka ta musulunci ka hihita shi a kanka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a cikin wani hadisi yake cewa la tahasadu wala tanajashu wala tabagadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Sai ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yakhzuluhu wala yahqiruhu, attaqwa ha huna, wa yashiru ila sadrihi thalatha marat. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasbi mar'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim, kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jero wasu abubuwa, ya ce kar ku yi hasada, kar ku yi keta, kar ku yi gaba, kar ku ba da baya, kada ɗan uwanku ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Sai ya ce ku kasance musulmai ƴan uwan juna. Sai ya ce musulmai ƴan uwan musulmai ne. Ya ce baya zalunta, musulmi bai zaluntar ɗan uwansa musulmi, baya wulaƙanta shi, baya tozarta shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wa tsoron Allah yana nan, ya yi nuni zuwa ƙarƙarcinsa har sau uku. Sai ya ce ya ishi mutum sharri a ce wannan sharri ne akan mutum ya wulaƙanta ɗan uwan shi. Sai ya ce da jinin musulmi da mutuncinsa haramun ne akan ɗan uwansa musulmi.
Kenan nan abin da irin abubuwan da ake yi a lokacin
Da dukiyarsa yawa cin zaɓe, wanda tsaya yanzu misali jinin mutum musulmai wallahi haƙƙi ne akan ka daga Allah Maɗaukakin Sarki ka kiyaye shi. Ba wai kai.
Ka kashe shi ba. A'a, ka sa hannu ko ka sa magana.
Kama sa ma.
Ina wannan magana da babban murya akan abubuwan da suke faruwa.
Na'am.
Wannan duniya ce muke, kuma za mu gama cin kasuwarta mu koma.
Sosai. Wallahi. Koma lahira.
To siyasa kar ta sa mu haukace. Jinin mutum musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne akan ɗan uwansa musulmi.
Alaihi wasallam.
Dukiyarsa, ka sa a ƙona gidan wani, ka sa a ƙona wurin sana'a shi, a yi mashi walaƙanci.
Ka sa a ɓanna a ƙone a ma mutum walaƙanci.
Ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutuncin shi.
Sallallahu alaihi wasallam. To irin cin mutunci da komi na 'yan siyasa.
Yarhe, ƙazafi da za a hitowa a sau cikin a sau kasuwa a shafa maka mutum, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Kasuwa a sama mutum. Illa lati. Sosai.
Ba wata kalma guda da kake faɗa face mala'iku biyu suna nan sun rubuta.
Na'am.
Me zai sa ka ɓata sunan ɗan uwanka saboda zaɓe? Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta abin da zai kasancewa da abin da ya kasance tun farko.
Sosai. Tun mutum ƙwarai ko tun mutum yana da kwana 120.
Babu canji ba. Ka zo ka nema ga Allah Maɗaukakin Sarki, shi yake badawa.
Sosai. Ƙwarai ko.
Me zai sa wani ya ɗauka sai ya tozarta wani, sai ya aibanta wani, sai ya illanta wani, sai ya zubar da jinin musulmi, sai ya zubar da mutuncin shi, sai ya salwantar da dukiyarsa?
Zai iya samu. Wai har da wani abu suke ma yanzu irin yaran nan waɗanda aka ɗauka 'yan turowe ɗin nan, a mu a ba mu kawai shi mu a ba mu yi irin ana ta warar.
To, to, wannan ma hadisi ya haɗa 'yan takara da masu zaɓe dukansu. Su 'yan takara a tsakanin junansu tsare mutuncin junansu, su ma masu zaɓe su tsare mutuncin junansu, domin wani lokaci ta hanyar su ne ake bi a je a yi ma wani wulaƙanci ko a kisa wani.
Duka. Haka. Sosai.
Mafi yawa wanda zai sa a ci mutuncin wani ɗaukar haya ce zai yi.
Ƙwarai ko da gaske zai.
A tura ka kai ɗan uwa musulmi, menene ribar ka?
To daɗa.
Kana nan kana faɗan abin da ba shi ba, mala'iku suna rubuta, ka tsayu gaban Allah kana karantowa, ka ce ma Allah ne.
Sosai. Subhana shi ne babu.
To wannan abu bai dace ba.
To
Gaskiya mu kiyaye haƙƙin 'yan uwantaka ta addinin musulunci, tunda musulmai ne muke tsakanin junanmu.
Sosai.
Wannan bai dace ba da ake yi.
Haka. To masha Allah malama, masu kallon mu, idan kuna tare da mu a akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da shirin ciwon ƴa mace wanda yake zo muku a cikin akwatin talabijin ɗinku na Standard Voice Television da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara. A yau muna tattaunawa tare da Malama Binta Yusuf Gusau, wadda take yo mana zungururin sharhi akan harkokin siyasa. Ya ya kamata a ce an gudanar da harkar siyasa a musulunce, kuma waye ya kamata ka zaɓa?
A musulunce.
Ita wannan ƙuri'a shin ya kamata a ce ka anshe ta koko bai kamata ba? Ya kamata ka tahiyar da al'amuranka na yau da kullum? To wannan su ne abubuwan da muke tattaunawa tare da Malama Binta. To malama, in dawo gare ki. Menene nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya azawa su shugabanni a addinin musulunci?
To alhamdulillahi.
Na'am.
Duk da yake lakca ce mai girma, muna yin komi a taƙaice kuma Allah ya sa a fahimta.
Sosai ko. Eh, shi ne ai. Amin.
Haƙiƙa shi shugabanci al'amari ne mai haɗarin gaske kuma mai girman gaske.
Na'am.
Domin dukkan nauyin al'umma da suke a bayan ƙasa, idan aka ce kai ne shugabansu, wallahi nauyinsu ya koma a kanka gaba ɗaya.
Na'am. Eh. Saɓanin yadda mutane yanzu ba su maganin wannan abu.
Kuma sai ka tsayu gaban Allah ka faɗi yadda ka tahiyar da al'amarin nan da yadda ka sauke nauyi.
Ƙwarai.
Shi yasa idan kana kallon nauyin sai ka ji shugabancin ya hita ranka.
Ya ma hita sosai.
To mafi yawanci sai suna kallon, amma yana da kyau, dole ne a yi shugaba cikin al'umma, wajibi ma ne.
Dole. Ƙwarai.
Don idan aka ce kowa shi ba shugaba, to kuma kowa zai yi abin da yake so.
Ya zauna ragga. Sosai.
To amma ka sani kai ka hau shugabanci saboda buƙatun al'umma fiye da buƙatunka.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa sai da ya ce, ala, ku saurara.
Alaihi wasallam.
Wannan kalma ce da take jan hankali, ku saurari abin da zan faɗi. Ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai ya ce fal amiru alladhi ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, war rajulu ala ahli baitihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Ya ce wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce gabaki ɗayan ku makiyaya ne, kuma sai an tambaye ku akan kiwon da aka baku.
Alaihi wasallam. Na'am.
Sai ya ce shugaba da yake shugabancin mutane mai kiwo ne, sai an tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Kaga kenan ba abu ba ne na son rai wanda za ka yin abin da ka ga dama, tunda abu ne sai Allah ya tambaye ka.
Ƙwarai ku.
To menene ka kiyaye haƙƙin nan na shugabanci akan mutane Wanda idan muka duba tarihin su shugabanni, Sayyidina Umar lokacin ba za su kwanta ba har sai sun tabbatar da cewa abin waɗanda suke mallaka ba su da sauran wata buƙata ta rayuwa.
Wanda Sosai.
Sai wani hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle za ku yi kwaɗayin shugabanci kuma zai kasance nadama ranar tashin alƙiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce madalla da mai shayarwa da kuma ya ce tir da mai yayewa. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi.
Na'am.
A taƙaice abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuhi a wannan hadisi, shi shugaba a lokacin da yake shugabanci kamar yaro ne da ake bawa nono.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin babu abun da yake jin daɗi sai nonon nan, kuma baya tunanin yankewarsa.
Ƙwarai. Zai sosai.
Kwatsam sai ya yanke.
Sai kawai a yaye shi.
To shi yasa hadisi sai ya ce tir da mai yayewa. Mai yayewa wadda za ta katse ka daga abin da kake.
Da kake samu.
To idan baka yi lokacin da kake yin mulki, idan baka yi shi zai zama tir daga baya.
Da sosai.
Amma idan ka yi abin da ya dace lokacin da kake shugabancin, to zai zama madalla da shugabancin da kuma lokacin da ake yin sa da kuma bayansa.
Na'am. Na'am.
Mu duba, akwai wani sahabi mai girma Abazar wanda yana da manaƙib masu yawa, darajoji waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi.
Na'am. Alaihi wasallam.
Akwai abubuwa da suka zo na falalar shi, ba shi muke ba, ba maudu'in ba ne. Amma sai wata rana ya ce, ya manzon Allah, ba za ka jagorantar da ni ba jagoranci?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce, shi hadisin nashi ne, sai ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafaɗata, sai ya ce, ya Abazar, kin ji magana ta girmamawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Sai ya ce, ya ma bugi kafaɗar shi haka, sai ya ce, ya Abazar, innaka dha'ifun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce kai mai rauni ne, amma akan me? Akan shugabanci.
Shugabanci sosai.
Ba yana nufin mai rauni akan addini ba ko wani, a'a, jagoranci can ciki.
Eh,
Ai mun yi bayani cikin siffofin shugaba ya kasance mai ƙaryan hali wanda yake iya da ƙarfi wurin jagoranci da zartarwa.
A mai zarumi. Ƙwarai. Ƙwarai ko.
Sai ya ce kuma ita amana ce shugabanci.
Sosai.
Ya ce amana ce ranar tashin alkiyama, kuma baƙin ciki da nadama sai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta kuma ya bayar da haƙƙinta akan waɗanda suke da haƙƙi a kanta.
Ya kansu, eh.
Muslim ya ruwaito wannan hadisi.
Na'am.
Kaga idan ka duba wannan wani abu ne mai girma wanda zaka kallo cewa ga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ta wani ɓangare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani daga cikin sahabbansa yana ya zai iya jagorancin ko da al'umma ne baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga abubuwan nan zaka haɗa cewa wanda yake iya jagoranci to ba laifi ba ne ma idan ya nemi ya nemi ya nemi jagorancin.
An ja eh ya nema a To a gurguje ana gwada mana lokaci ya yi gaskiya.
Kaci ya tafi ko?
To meye amfanin mallakar shi katin zaɓe a wannan da kuma haramcin shi a gargaje malama, saboda a 'yan mintota ne kawai sun ka rage, saboda wasu ba su san meye haƙƙin ma su mallake shi ba.
Ana
Wasu kawai suna mallakar shi saboda su samu kuɗi ranar zaɓe.
Eh eh gaskiya.
Wasu kuma suna mallakar shi kawai saboda ɗai dai kai ga da dai a ce a yi abu.
Kar dai a ce ƙila ba eh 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 ko kuma kawai ana aje shi.
Kada dai yawwa gadda a ce dai ita ba ta da shi ko kuma wani abu. To a kawai haka nan ɗai kawai a gurguje, meye haƙƙin idan ka mallake shi, kuma meye sharrin idan kuma ka mallake shi kuma ka sayar da shi?
Mallakan to sayar da To akwai wata ƙa'ida, ma la yatimmu wajib, ma la yatimmu wajib illa bihi fa huwa wajib.
Na'am.
Duk abin da wajibi abu wani wajibi bai cika sai da shi, to shi ma ya zama wajibi.
Sai da wani Sosai.
Duk yadda za mu hito muna ɓacin rai, muna nadama, muna cewa an yi kaza an yi kaza, mu ne da haƙƙin mu yi zaɓe.
Sosai.
Ba za ka yi zaɓe ba sai kana da katin zaɓe. Na san da yawa an yi hushi, rai ya ɓaci, ana kallon ba a samu yadda ake so ba, sai a ce wani ma ya ce ya ƙalle, wani ma ya ce ka yi.
Gaskiya. Saboda abubuwan da na sosai. Shi a ƙone ma.
To ba za ka yi zuciya da al'amarin rayuwa yanda ta zo maka ba.
Sosai.
Musulmi shi yana aza kanshi a matsayin jarabawa. Idan alkhairi ya same shi ya gode sai ya ƙara mashi.
Ko ina ya samu kanshi.
Idan jarabawa ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi mamaki ga al'amarin musulmi cewa dukkan al'amarinsa alkhairi ne.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wata musiba ta same shi ya yi haƙuri sai ya zama alkhairi a gare shi. To wajibi ne mu samu mu mallaki katin zaɓe, sannan mu tsaya lokacin jefa ƙuri'a mu yi haƙuri, mu jefa ƙuri'a da manufa Ta kai tsaye tsakaninmu da Allah, ba don kuɗi ba.
Na'am. Na'am. Sosai.
Allah zai zama wakilinmu ga abin da muka zaɓa. Ko da muna ganin abun nan bai cancanta ba, to Allah zai musanya mana in mun mai da al'amari zuwa gare shi.
Ba alheri bane.
Sannan wa haram bai dace ba a ce ka sai da katin.
Zaɓenka.
Akwai illoli da suke biyo baya. Na farko, nau'i ne na rashawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma mai bayarwa da mai ansa. Sannan ka zaɓi duniya sama da addinin ka da al'ummarka, wanda wajibi ne ka zaɓi lahira fiye da duniyarka. Sannan kamar ka goyi bayan waɗanda ba su cancanta ba, domin ka ba da shi ga wanda shi yake son ya zama shugaba, ko da bai cancanta ba, ka sayan mashi. Sannan al'umma za su dawo akan tsari na jari hujja. Jari hujja wanda misali ka zo ka kashe kuɗi, kana neman kamar kasuwanci ne.
Kasuwanci ne.
Daga baya kuɗinku da kuke son a nema muku ruwa, a baku ilimi, a baku wutar lantarki, a baku abin da rayuwa so su ne za a hitawa.
Kana Dole sai ya fitar da abu ne.
To don haka ka ba da haɗin kai na haƙuri da zuwa ka yi zaɓe da kanka, kar ka sayar da ka yi haƙuri, kada ka sayar duk ko nawa za a baka, ka yi haƙuri, domin abun nan za ka canye shi ɗaya rana.
Sosai.
Amma idan Allah ya wadata ku da shugaba adali na ƙwarai, wallahi gaba ɗaya tun da Ubangiji ya yalwata mu da ƙasa mai arziki, mai yawan arziki a cikin musamman mu wannan jiha, to idan Allah ya sa aka zaɓi shugabanni waɗanda za su iya ba da haƙƙin nan na shugabanci ga talakawa, za a wadatu.
Na ƙwarai, ƙwarai.
Wannan wuya duk da ake kallo za ta kau insha Allah.
To malama, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan idan muka sake gayyato ki za ki zo, daman gidanki ne kuma kin saba ba da gudunmuwa. Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi tare da Malama Binta Yusuf Gusau, wadda kun dai ji irin yadda ta zayyano abubuwa yadda ya kamata a zaɓi shugabanni, ya kamata ka zaɓi ka mallaki naka katin zaɓe da sauransu. Da fatar Ubangiji Allah ya sa mu dace, ya zaɓan mana mafi alkhairi, masu cancanta waɗanda za su zama alkhairi a gare mu da ƙasanmu baki ɗaya.
Da ƙasanmu baki ɗaya.
Duka duka ni Shafa'atu Salihu Labbo nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, mu haɗu a wani satin.
Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ina jin tausayin yara ƙanana har mace. Mata tushen al'umma ne, don haka sun yi fice. Komai ake yi da su ake jinsin ya mace. Tana da matsayi da martabobi a gurin ya mace. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari.